وعين لا تدمع يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، فعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الاقتصاد في الداعة. قال الله تعالى: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. وقال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة، قال: من هذه؟ قالت: هذه فلانة تذكر من صلاتها. قال: مه عليكم بما تطيقون، فوالله لا يمل الله حتى تملوا. وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه. متفق عليه. Babu iktisadi fi da'ati. Wannan babun yana magana akan bi a hankali a wajen da'a bin Allah. Amma ita kalmar iktisadi tana nufin tattali, kamar harkar tattalin arziki na ƙasa, economy shine da larabci ake kinsa iktisad. To amma da abin da za ka bi shi a tattala shi, ka bi shi a hankali, ka ririta shi, shi ake kira iktisadi. Wato yadda ake ririta bin Allah, kar mutum ya wato ya yi tafri'i ko ifraɗi, kar ya wuce gona da iri kuma kar ya gaza. So ake zama kadaran kadahan, wato tsaka-tsaki a kome za a yi, shi ake kira wasadiya. Kar mutum ya zama mai sakaci, kai zama mai wuce gona da iri, kai zama mai tsaurarawa. Ba a buƙatar tsaurarawa a cikin sha'anin addini. Shi za mu ga Annabi alaihi salamu babu wani abu da in ya zo gabansa za ka tarar bai sauƙaƙa shi ba, ko menene sai ya sauƙaƙa shi. In wani abu ma aka yi na haƙƙi ya shafe shi sai ya yafi. Haƙƙin Allah ne ba zai yafi ba, ma nasa bari yake. Assalam. To sai malam ya buɗe littafin da aya alƙur'ani wacce ta zo da ɗaha, wato Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, su ne huruful muqadda'ati wanda Allah ya buɗe surori a cikin alƙur'ani da su, sun kai kusan rabin huruful hija'iyya. Sannan waɗannan harafan dukkan rukunin harafi na larabci sai da ƙur'ani ya haɗa su gaba ɗaya. In kana neman huruful ƙalƙala akwai a ciki, na jaharu akwai a ciki, na hamasu akwai a ciki, isti'ila, dukkan harafan da ake amfani da shi a larabci, wayannan harafan da ƙur'ani ya amfani da su tun daga Bakara alif lam mim, suratu Ali Imran alif lam mim, da sauran irin su alif lam mim ra, irin su kaf ha ya ayin sad, su ne huruful muqadda'ati. In an zo sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Ma anzalna alayka alqur'ana, ba mu saukar maka da alqur'ani ba litashqa, dan ka wahala. Annabi ya tsaukaka wa kansa. To shi sa waɗansu malaman suka ce ai ɗaha ma'anarsa ɗahil arda bi qadamaika, taka ƙasa da kawo diga-diganka. Saboda in ya zo yana sallah alayhi salamu, haƙohunsa kumbura suke, sai ya tsaya akan ɗaya ya ɗage ɗaya ta huta, in ta huta sai ya ajiye ta ya sake ɗaga ɗaya. To nan ne na Aisha radiyallahu anha take cewa da shi, ya Rasulullahi, ai Ubangiji ya gafarta maka ma ta kaddama min zambika ma ta akhara, to ya zaka matsanta wa kanka? To anan ne ya fito da salo na ibada wanda aka ce ba a san shi ba a duniya, sai afala akuna abdan shakura, duk wannan abin da ya ko ba zan gode masa ba, ai godiya nake yi. To.
To don haka shi nasa daidai gwargwadon abin da yake da shi ne, irin ƙimarsa da matsayin Ubangiji a gurinsa ga yanda yake. In ya zo sallah to ba mai iya binsa inda shi kaɗai yake, amma in da jama'a yake yi sai mutum ya bi nazarin sallar Annabi alaihi zai mamaki yanda yake wa mutane sallah. Sai in ana tsananin zafi alaihi salatu wassalamu sai ya sanya ya sallah a zahar, sai ya sanya ta, sannan ko sai ya takaita dukkanin surorin da karatun da rako'o'in sai su kadaran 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 saboda jama'a. Wani lokacin in ya fahimci lokacin waɗansu buƙatu ne na jama'a ko na zuwa gona ko na kasuwa, to shi ma sai ya canja salon yin sallar saboda kar a takure mutane. Sannan in ya ga an cika an matsatsa a masallacin, shi ma sai ya canja salon sallar. Idan kuma ana lokacin da dare ya fi rana tsawo ne, to sai ya fara sallar asuba ɗin da wuri kuma a ja a yi ta yi saboda ya san an yi bacci da yawa. Idan kuma lokacin da rana ta fi dare tsawo ne, to ba a fara sallar asuba da wuri, sai ya ja saboda mutane su ɗan yi baccin da za su gyatse sannan a tashi. To haka salo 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 yake bi alaihi salatu wasallam dan karya wato tsaurara wa mutane. Sannan rahmatu sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai Ubangiji a wannan ayar ce yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin tsauri da tsaurarawa gare ku. A ce da ya bar shi kawai yuridu Allahu bikum al-yusra, bai zo nan ya ce wala yuridu bikum al-usra ba, to da sai a ce akwai wani ɓangare da za a iya samun tsaurin, amma sai ya toshe ƙofar. Kamar yadda Annabi alaihi salam ce yassiru, shi ma da yayi shiru to da akwai ƙofa, sai ce wala tu'assiru, ya rufe ta. Ku sauƙaƙa kar ku tsaurara. Ku yi sa da abin da aka zo na harkar ibada sai ga sauƙaƙa shi ake yi. In ba kaza sai ai kaza, in ba kaza sai ai kaza. Yanzu kun ga in mutum ya harama da haji, rashin lafiya ta kama shi, ai Ubangiji ce babu laifi an ta haliku ru'usakum, ka aske kanka ma yi tahalluli, daga baya ka yi abin da za ka yi. Shi yasa ma da yawa in ka je za ka yi umra ko haji, in ka ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan, sai ka ce mahillu ha haisu habastani, duk inda larura ta same ni shikenan kawai zan tuɓe, ka kuɓutar da kanka. Man ba kai ba to sai ka shiga wani mari kuma. Saboda haka idan azumi ya zo mutum ba shi da lafiya ko halin tafiya ta kama shi, kaga sai ya sha. Bayan sallah in ya watsake ko kuma ya da zaman gida, shikenan sai ya rama abinsa. Ko ba a ce in ya zo ramawa sai ya yi ajera ba, duk lokaci ya shi jefi a tsinke a tsinke a tsinke duk sai kayansa. Sannan kuma abin da aka ɗora masa a cikin Ramadan, in ya karya azumin da ganganci zai yi kaza na kafara. In ya zo rama shi a wajen Ramadan, in ya aikata wannan ba zai wannan kafara ba kuma. To na tsarin shari'a kenan. Idan maganar sallah ta zo sai an yi alola. Idan an zo ba a da lafiya, in an taɓa ruwa za a galabaita, to shari'a ta ce bashi, bar wannan, yi amfani da turɓaya ko dai wani muhalli tsatsarka da shari'a ta yadda ka yi taimama. Na dai a dunkule dai shari'a ta zo da hukunci guda biyu. Akwai hukuncin da ake kiransa azima, a lokacin da ake zaune lafiya ake cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, sai ta shimfiɗa su kamar sallah a zahar huɗu, la'asar huɗu, isha huɗu. To amma an larura ta zo ta tafiya, to sai aka ce duk masu hurhudun nan zabge su kamar da su biyu. Idan Ramadan ya zo tafiya ta kama ka, aka ce shi kenan ka sha. In rashin lafiya ce ka sha daga baya ka rama. Sannan yin alola shine azima. In larura ta zo ta rashin ruwa, ko kuma akwai ruwan ana da buƙatar sha, ko za a yi wani abu na abinci, In aka yi amfani da ruwan za a faɗa cikin garari, to a yi amfani da ruwan wajen sha da biyan buƙata ta rayuwa, in ya so sai a yi taimama a madadin wannan. Ko kuma ga ruwan ana ganin sa bundum, amma inda za a je a ɗebo akwai zakoki a gurin, in mutum ya je yanzu a ba shi, ko akwai 'yan miyagu masu cutatar da ɗan adam, idan su idan mutum to su cuce shi, aka ce to rabu da wannan, je ka kai taimama. Ko kuma ga ruwan a rijiya ana kallo amma babu gugan da za a ɗebo, sai to ya haƙuri je ka kai taimama. To isi ba da ka addinin akan sauƙi aka ɗora shi, ba a ɗora shi akan tsaurarawa ba. Duk abin da aka shimfiɗa maka na asali, in larura ta zo shari'a ta sauke maka shi, ta sauƙaƙa maka, sai dai mutum ya so ya tsaurara wa kansa da kansa. A wannan ne nake ƙara yin bayani akan aikin haji da umra, wanda har yanzu nan ƙasar tamu mafi yawa mukan yi ƙoƙarin tsaurara wa kabu akan abin da Allah bai tsaurara mana ba. Tsallake miƙati, mutum ya je miƙatin da aka tsara, an ce namu yanzu yana cikin ruwa. In ka zo a jirgin sama sai sun faɗa saura minti kaza a zo miƙati, ana wannan mintuna suna wuce za ku zo miƙatin. So da haka in kana da buƙatar yin niyyar haji ko umra, to tun daga nan da suka faɗa za ka yi niyya. To in kai niyya kuma, to fa ba ka da wato harami a jikinka. In ka ce za ka tuɓe ka sa harami, ka tsaurara wa kanka. A cikin jirgin sama ka tuɓe ka sa harami, ka tsaurara. Sannan ko ba kowa ne ya san ai a aikin haji ya san in za a yi harama da haji da umra ba sai an yi wanka ba, ba kowa ne ya san haka ba. Sannan ba kowa ne ya san in za a yi harama da haji ko umra ba sai an yi sallah ba, ko ta farilla ko ta nafila. Za ka iya yin harama da haji ko umra ba tare da kai wanka ba, za ka iya ba tare da gurbin kowace sallah ba. To wanda bai sauna ba, ka tsaurara masa, ka ce kai ya tsallake miƙati, ya shiga cikin jirgin sama, an ce masa an zo miƙati, yana ta ƙoƙarin cire tufafinsa ya ɗaura wancan na harami, sannan yana ƙoƙarin ya wanka, yana ƙoƙarin ya sallah a cikin jirgin sama. A ƙarshe ya halaka kansa, ya halaka mutum wajen 500 a ciki garin tsauri, wanda shari'a ba ta ɗora wa mutum sai ya wannan ba. Sannan in ya matsa ya ce ba zai yin ba, kamar yadda fatawa ta zo a cikin Rabiɗatul Alami da Islami, cewa abin da mutum zai yi kawai sai ka yi harama da haji ko umra, in ya so sai ka cire hularka, shikenan sai ka cire hularka, to ka yi harama ko sai ka ci gaba da tarbiyya, amma kana da tufafi ɗinkakke, duk da aka kayi laifi, amma dai baka tsallake miƙati ba. In ka je shi ma sai kai fidiya, saboda akwai tufa a jikinka ɗinkakke. To sai malamai suka ce tunda abin da ya zama haka, a jirgin sama in ka shiga misali babu inda za ka iya taimama a jirgin sama, ba ƙarfin jirgin sama da taimama za ta karɓa. Sannan ba za a ce sai kai sallah a jirgin sama ba. Bayan da za a yi ku 500 ko a cire tufafinsa da maza da mata, ba wurin da za ka cire tufafi kuma ka sauya wani. Sannan in aka ce daga garinku kowa ya ɗaura harama, tunda ana iya kowa ya ɗaura harama daga gida ya sa suturarsa ya komai ya niyyar haji ko umra a tafi, to ba a da efficiency na jirgin sama, wanda in ka zo in ya ce tara ɗin tara ne, minti ɗaya ba zai ƙara ba. To alhazai su zo su zauna sai su kwana 4, 5, wani ma ya kwana 14, wani ma sai ya fara bara ba a riga an ɗauke shi ba. To in ka sa shi ya ɗaura harama, ai kayan ma za su yi dukun-dukun a jikinsa. Waɗansu suka ce to a dinga ɗaukan mutane man a tafi da su Misira, in aka sauka a Misira wai a nan kuma sai su ɗaura harama. Ce to ya ɗora maka, in ka je Misira kawai a jirgin za ka canja ko sai ka fita? In ka fita sai ka fita daga nan, sai an karɓi fasfanka, sai ka je wani gurin tukunna. Sannan wannan gurin da za ka je shi ma samun ban ɗaki da za ka yi wanka ka saka kaza ka shirya, sannan ka zo ka sake shiga layi, a zo a sake baka boarding pass, sannan ka sake shiga jirgi, waye aike ka? Shi ma babu dalilin da za a yi haka. Duk nan ƙasar mutane suna ta kawo wannan shawarwarin, sai tun da Allah ya ce da mu yuridullahu bikum al-yusra Wala yuridu bikum al-usra, mai yadda kawai larura ce ta same mu shikenan ta wuce. Ko fidiya ba za ka yi ba. In ka je kawai kai har maka an aka sauka a Jidda ka yi, ka je ka yi aikin hajjin ka ka gama shikenan. Amma an tsaurara maka ce sai kai fidiya. An zo mutum ya je ya yi tamattu'i a aikin haji, kuma ya mafarki a aikin haji, sannan kuma ya tsallake miƙati, ya zo wani shaddadu ya ce masa wai to za ka yi wannan fidiyar da za ka yi, za ka yi wannan hadaya ta tamattu'i da ka yi, sannan kuma za ka zo ka yi yanka da tsallake miƙati da ka yi, sannan kuma za ka yi wanka na mafarki da ka yi. To kaga ya karɓe masa guzurin gabaki ɗaya ko a bisa tsauri. Ko da ka duk nan wuraren ba a tsaurarawa, amma sai ga mutane sun tsaurara wa kansu sun yi komai. Aikin hajji abu ne mai sauƙi. Idan za ka yi jifa, in akwai masu rauni, ku ce ku tafi ku zauna, duk sai ku wakilta waɗansu. In ka gama naka sai kai na wani, in ka gama naka sai kai na wani, in ka ga dama ma duk kwanakin sai kai zamanka, sai ranar ƙarshe ka je ka jefi na ranar 1 ga wata, ka jefi na farko, ka gama na ran nan, ka yi na gobe, ka yi kuma na wani na kwana 3, ka je na gaba shi ma ka yi na kwana 3, ka je shi kenan ka gama. Shari'a ta da ba abin da za ka yi. Saboda haka abu ne mai sauƙi, amma tsaurara shi sa za ga aikin hajji ake shan wahala kuma ake mutuwa. Saboda mafi yawan mutane daga garinsu malaman da ba su taɓa zuwa aikin hajji ba suke ba su fatawa, ba su san yadda rintsin aikin hajji yake ba, ba san yadda abubuwa suka juye ba, da irin yawan da jama'a suke da shi, da kuma irin nizamin da ita gwamnatin ƙasar take yi, ba su san wannan ba. Sai a tsara mutum ya je, sai ya zo da wafi, in ya zo zai fara ya yi haka, bismillahi Allahu akbar a jikin alhajar al-aswad. In ya gama na ɗaya, in ya zo zai cika shi ya shiga na biyu, ba a buƙatar ya sake ɗaga hannu. Kawai bismillah Allahu akbar zai faɗa da baki ya wuce, har ya gama haka zai yi. To amma saboda rashin tsari, idan mutum ya zo nan sai ga maza da mata kuma an tsaya, kowanne ya ƙi tafiya, ya ɗaga da hannu yana sawa a bakinsa yana haka, duk sai tsaye da tafiyar abu ga baki, ka ce mai wannan guri ya cushe. Sai mutum ya zo yana ɗawafi, kuma ya ɗauki ƙur'ani a hannunsa yana karantawa, yana ta matse mutane, ba ya iya tauri da ana ta matsuwa da shi. Ko kuma ya zo ya ɗauko wata addu'a ya dinga yi da ƙarfi yana ɓadda mutane, tasu da suke duk su dinga ɓata. Kana karanta abu sai wani ya dinga magana da ƙarfi sai ya ɓadda kai. Wannan duk a tsarin musulunci ba a buƙatar wannan. Sannan mutum sai ya je alhajar al-aswad wai ya sumbance shi, shi ma kaga an yi layi a fito da mutum yana kamar irin kaza zamanin zafi sanyi ɗin nan tana aman dawa da ko gero, haka za ga mutum ya fito yana yi saboda wahala ya shiga ce sai ya yi wannan, babu gaira babu dalili. To haka ake ta samu irin waɗannan. Haka gurin jifa, ka tashi ka tafi da wuri a je a matse mutum a sha wahala, sai ka yi zamanka. In an yi zawali kamar la'asar ta yi kurin sai ka tafi ka, ko zawali ka je, ko ka bari rana ta faɗi ka je kai kayanka, shi kenan. Ranar da aka sauka daga Arfa, shi ma in ka ga akwai mata ko akwai masu kaza, shi kenan 12 dare ma sai ka bari Muzdalifa. Abinda ake so haɗu rihali, kamar yadda za ka sauke wato dabba, ka ajiye jakinka, ka cire siddin, ka cire akumari, daidai da wannan in kai a filin Muzdalifa shikenan ka sauke wa kanka laifi. Da ka sauka kai magarba da isha shikenan. Ka iya tafiya gurin jifa, ka je Jamratul Aqaba, in ka gama kai tafiya ka maka. To shi ma sai su ce ba za su yi ba. Ana iya yin wannan. Akwai shekarar da muka je da su Malam Watara ta Allah jikansu, muka je muka yi wannan. Bayan mun bar gurin da garin ya waye, da aka zo aka yi wannan, nan take sama da mutum 800 suka mutu. To kaga an yan kuɓuta. Tun ka haɗu da masu ilimi ce ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, shikenan sai a huta. To haka ita ma sallar haka take, azumin haka yake, duk abin da ka sani na shari'a bisa sauƙi ake yinsa. In ka zo zakka ita ma za ka ga haka, kana fidda ɗaya a duk 40, ana fidda ɗaya 40 suka yi yawa sai a wayi gari a duk 100 za ka fidda ɗaya, duk 100 za ka fidda ɗaya. Ka gani haka ake samu. Idan ta raƙuma ce ita kuma jabur ma ake yi, Idan aka zo za ka fidda Ibn Labun, shi za ka bayar don mai sha da nono, sai zama babu a cikin garken naka sai Ibn Mahad ko Bintu Mahad, yar mai naƙuda. To in ka ɗau wannan ka bayar, bai kai abin da ake so ka bayar ba, to sai ka ba da wannan, ko sai ka ɗauko akuya guda biyu sai ka ba sa'i. In kuma Bintu Mahad ake nema, sai zama babu a gurinka sai Ibn Labun, to in ka ɗau Ibn Labun ka bayar, shi kuma sa'i sai ya ɗauko akuya biyu ya kawo maka, sai ka saka. Haka shari'a ta zo da shi, abu ne mai sauƙin gaske. To da haka addini babu tsauri a cikinsa, akwai sauƙi a cikinsa. Sai dai abu ɗaya ne ba a so, kar kuma a yi sakaci, a ɗauke shi sako-sako, abin da za a iya a ce ba za a yi ba, abin da shari'a ba ta ba da ƙofa ba a cin gaba da mutane ƙofa. Yanzu kamar misali, mace za ta je kantin Kwari da azumi ta je ta yi sayayya, wadda shari'a ba ta ba ta dama ma ta yi ba irin wannan, tunda da mijinta da 'yan uwanta da wanda za su yi mata, sai ta je da kanta don ta sakandanta. To tunda ta sakandanta za ta, to ba kamata a ɗaure wa ƙarya gindi ba a ce malami ya ba da fatawa wai sai ta sha azumi, tunda za ta je kasuwar kan Kwari ta yi wasu sayayya takalma da riguna na yara. Kaga wannan ba sauƙi ba ne a shari'a, son zuciya ne kawai irin wa'annan. Wa ana Aisha ta radiyallahu anha, daga na Aisha Allah kare da a gare ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam da khala alaiha, manzala mai tsira da mancala ya shiga ɗakin ta, inda ha imra'atun, a gurin na Aisha akwai wata mace. Kala man hazihi? Sai annabi alaihi wannan wace ce? Qalat hazihi fulanatun, wai wannan wance ce, tazkuru min salatiha, tana bayanin sallolinta, gata tana sallah, tana kaza, tana kaza. Kala, sai annabi alaihi salam ya ce mah, hajjala hajjala, alaikum bima tudiquna, na umarce ku da abin da za ku iya, shi za ku riƙe. Wannan ya kwaɓe ta, yana kwaɓata, karki haka, abin da za ku iya za ku yi. Mutum ya zo ƙiyamar laili ya dinga yin, in ya zo ƙiyamar lailinsa ai raka'a 100 zai dinga yi kullum, sai ya wahala. Duk abin da za ka ɗauka, ɗauki wanda ko ka tsufa za ka iya. In za ka iya raka'a biyu kullum ya ishe ka. In ka matsanta wa kanka i huɗu, tsaya nan. In ka zo sauka ƙur'ani, kar ka dinga cewa kai kullum sai kai izifi 30. A'a, in za ka iya yin biyar kullum shi kenan. In ka san ka tsufa ma za ka iya biyar shi kenan. Ba za ka iya ba, dinga yin biyu, wanda ko ka tsufa za ka iya ci gaba da yi. To wannan shi abin da ake buƙata kenan. Kar ka matsanta wa kanka, ka zo ka ce idan Rajab ya kama sai ka azumci Rajab gaba ɗaya, idan Sha'aban ya kama sai ka azumci Sha'aban gaba ɗaya, sannan Ramadan daman dole ne ka azumce shi, ka ga wai 90, bayan sallah kuma ka ƙara 10, kullum duk shekara sai ka yi 100. Haka tsamanta wa kanka. Shi kansa ibada da azumi kai ta yi, ita ma raunana mutum take, sai ta zagon yadda mutum. Ba a son yawaita azumi a cikin ibada. Shi yasa in Allah kai masa bakance kana son wani abu Allah ya baka, ka ce Ubangiji in ka bani kaza to zan yi kaza. To gara ka ce Allah in ka bani wannan abun, Ubangiji zan sai fiya wata in bayar. Sai ka je ka so ƙwaya ɗaya ka bari kafiya, sai wa leda ɗaya ka bari shikenan. Ko zan je gurin mai ƙosai a unguwa in siya ɗani da ta in bayar, ko zan sai burodi in bayar. In kuma za ka iya, zan yanka saniya in gididdiba a yi abinci a rabar. Amma ka ce azumi zan yi, a'a, ba a san wannan. In kai yayi, amma ka tsaurara wa kanka kuma ka yi wa al'umma ka rowa. Domin azumi kai kaɗai ya shafa, amma za ka yi sadaka wasu za su amfana. To musulunci wannan yake so a tsari na rayuwa. Sai annabi alaihi salam ya ce fa wallahi la yamallu Allah, na rantse da Allah, Allah ba zai kosa ba hatta tamallu, har sai dai ku ku kosa. In ka dinga yi kai zai abin zai gundure ka ka kasa, amma shi Allah ba zai fasa ba, zai kasa ba. In dai za ka yi baka zai ba zai taba gajiya ba, kai sai gajiya ba. Sai annabi alaihi salam ya ce wa kana ahabba dini ilai, mafi soyaywa addini a gurin Ubangiji ma dawama sahibuhu alaihi, shine wanda mai yi ya dawwama a kai. Shi yasa shi da iyali ya fi komai lada. Duk abin da za ka yi wa Allah In dai kuɗi za ka kashe, ba wanda Allah zai baka lada kamar da kake ci da iyalinka, saboda shi kullun ne, kullun ne. Sannan kuma aka wajabta maka, yana da siffa biyu, da siffar wajabci da Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. An farlanta maka, yana cikin rukunin farilla wanda suka fi lada, sannan kuma ka dawwama kana yin sa kullum sai ka yi. Saboda in ka za ka gina masallaci, Allah sai baka lada. Za ka yanta bawa, Allah zai baka lada. Za ka ci da miskini, Allah zai baka lada. Za ka ba da a tafi jihadi, Allah zai baka lada. Amma wannan da ka ci da iyalanka, mizanin sa a gurin Ubangiji ya fi kowanne nauyi, saboda kullum a kai kake. To Ubangiji ya fi son haka. Idan za ka dinga ba da sadakar ₦100 kullum ko ₦10 kullum, ya fi a kan ka ce sai duk shekara sai ta cika, ba fa zakka ba, sai shekara ta cika za ka dunkule 100,000 ka bayar. Wancan ₦10 10 ya fi a gurin Allah, saboda shi ka dawwama kana yi ko mun kankantarsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa ma kalimatu nahyin wa zajrin, kalma ce ta wato hani da kuma kwaba. Wa ma'ana la yamallu lahu, ma'ana Allah ba zai kosa ba, ai la yaqadu sawabahu ankum, ba zai janye ladansa gare ku wace za a amalikum da sakamakon ayyukanku ba. Wa yu'amilukum mu'amalatal mali, yi muku mu'amala irin ta mai kosawa, hatta tamallu, har sai dai ku ne kuka kosa. Bayan bagi lakum, ya kamata gare ku an taku zo ma tudiquna dawama alaihi, ku riƙi abin da za ku iya dawama a kansa, li yaduma sawabuhu wa fadluhu alaikum, domin ladan Ubangiji da falalar Ubangiji ta tabbata a gare ku. Wa ana Anasin radiyallahu anhu qala ja'a salasatu rahadin ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam yas'aluna an ibadatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, falamma ukhbiru ka'annahum taqalluha wa qalu ayna nahnu minan nabi sallallahu alaihi wa sallam wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Qala ahaduhum amma ana fa usalli layla abadan, wa qala al-akharu wa ana asumu ad-dahra abadan wa la ufdiru, wa qala al-akharu wa ana a'tazilu an-nisaa fala atazawwaju abadan. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم فقال أنتم الذين قلتم كذا وكذا, أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له, لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء, فمن رغب عن سنتي فليس مني. An Anasin radiyallahu anhu, rona hadisi daga Anas Allah kare da a gare shi, kala ishe ja'a salasatu rahadin, wata jama'a wato mutum uku sun zo ila buyuta azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗakunan matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yas'aluna an ibadatin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambaya akan ibadar annabi alaihi salam ya yake yi. Falamma ukhbiru, yayin da aka ba su labari ga yanda annabi alaihi salam yake, ka annahum taqaluha, sai suka kamar sun kankanta ta, sun ga cewa ai tai kaɗan. Wa qalu, sai suka ce aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya za mu haɗa kanmu da annabi alaihi salamu, wa qad gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, shi an gafarta masa da zanubin da ya da wanda na gabatar da wanda ya jinkirtar, inda da akwai ma an yafe, balle duk babu. To saboda haka ba za mu haɗa kanmu ba, wannan da yake shi irin matsayinsa ne, mu ai sai mun dage mun tashi tsaye mun yi abin da yake mai nauyi. Ƙala ahaduhum, ɗaya daga cikinsu sai ya ce amma ana, amma ni fa usalli laila abada, zan dinga sallah da dare gaba ɗaya kullum, in dai na sallar isha to ba zan ƙara kwantawa ba sai kuma na yi sallar asuba, kullum haka zan hanna mutu. Wa qala al-akharu, shi kuma wani sai ya ce wa ana asumu dahara abada, ni kuma azumi zan dinga yi kullum, wala ufdiru, ba ranar da zan sha, kullum azumi, kullum azumi har ya mutu. Wa qala al-akharu, shi kuma na ukun sai ya ce Wa ana a'tazilun nisaa, ni kuma zan kaurace wa mata, fala atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, sai manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya zo gurin su, faqala, sai ce antumul lazina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza. Sai ce amma wallahi, sai ku sani na rantse da Allah, inni la akhshakum lillahi, na fi ku jin tsoron Ubangiji, wa ataqakum lahu, ko na fi ku taqawa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Lakin ni asumu wa ufdiru, ni ina yin azumi wata rana, wata rana kuma na sha, wa usalli wa arqudu, muna yin sallah ko na kwanta ne bacci, wa atazawwajun nisaa, kuma na aure da mata. Kamar ragiba an sunnati, wanda dai ya kyamaci sunnata, falaysa minni, to baya tare da ni. Shi na an raba hanya. Saboda haka a nan annabar suka ga ya rufe ƙofar tsauri, mutum ce ba zai komai ba. To wannan suna da lokaci ya ƙure. Wato ana jan hankalinmu ne komai mu yi shi kadaran kadaran, kar mu dinga matsantawa kanmu, kar mu matsantawa kanmu. In mai gida ya matsa wajen yawan azumi, to zai takure iyalinsa mata, wahala za su sha. Kullum ya tashi yi ta sallah, yi ta sallah, yi ta sallah, to matansa duk sai su takura, bukatunsu na aure ba za su samu ba. Nan haka ake hana wannan. Akwai wanda ta zo ta kai karan mijinta gurin sai na Umar radiyallahu anhu, saboda kullun sallah yake. Ta ce ni a hukuncin mata ba na gode masa, ko ba abin yabo ba ne ni a gurina. Ta sai da aka sa alkali ya hukunci a tsakaninsu. Don haka ba a yi haka. Ita ma mace ta ce ita ma kullun lazimi wurdi take yi, kullun sallah, da matarsa ta maka ba shi da mace, kullum mace sallah, kullun azumi. To wani malamin motaran wani ya zo yana yaban matarsa, ya ce matarsa kullun sallah take, ba ta bacci, da rana azumi ce tir, ba ka da mace. Kuma mata aure mace kullun sallah da dare, da rana kullun azumi, ina rayuwa aure za ta yi da wannan? Ba a yin haka. So da haka kada ran kada in ake kowane a yi a bashi lokacinsa, haka ake buƙata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara kiyaye mu shi, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara yawan
Subhanallah.
Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mana tukushi da gidan aljanna. Domin alfarman Muhammad Rasulullah. Sai aka rubuta da shi tsaurara da ake ganin mutane suna kokawa su taɓa Hajar Aswad. Na ce tsaurara a arziki ne.
Ai ba a buƙatar tsaurarawa a cikin sha'ani na komai ma. Ba a buƙata mai gida ya zama mai tsauri. In zai shigo gidansa sai dai ya gyara murya ba sallama, ko bugi kyaure ko abin da ake zuba shara. Kaga dai gidan an yi taka tsantsan kamar an aiko da manzon mutuwa. Ai ba a wannan. Sannan baya sakin fuska, a yi hira da shi, a yi komai ba zai ba. In kuɗi zai bayar sai ya ɗaura fuska ya jefar, sai a ɗauka. Duk ba a buƙatar irin waɗannan abubuwa. In ya ka sai lalata abinsa. A zo a yi miya a gida, a samo akwati ya saka a ciki. In za a yi sai ya buɗe akwatin ya zuba musu, an gama ya mayar ya ɗaure ya kulle ya sa mukulli. Duk irin wannan ba a buƙatar irin waɗannan abubuwa. Kuma ya ce duk abin da ya sami iyalinsa, abin da ya shafi danginsu, harkar haihuwa ce, harkar mutuwa ce, harkar larura ce, harkar biki ce, ya ce ba wanda za su sha gidansa, ba a fita aje ko ina.
Sai kaga ya wuce gona da iri. Sai ya tsatsara yadda za a yi abin, ba a ce a bar su su saki jiki shi ta abin da suka gada ba, amma a ba su dama, tunda shari'a ta yarda a buɗa musu abubuwan da ya kamata su yi. Sannan a zo biki, ya ce a bikin ba abin da za a yi na murna, sai ya zama da gidan biki da gidan zaman makoki iri ɗaya. Shi ma bai dace ba, haka ake yi ba. In an zo biki a bari a yi guda, a yi guda, a yi lugude, a zo a yi dafa-dafa, a yi toye-toye, a tabbatar wato biki ake. Irin waƙoƙin nan da mata suke irin na da, wanda za su tabbatar matan mata ne, kuma suna waƙoƙi masu ma'ana wanda suke nuna a cikin farin ciki ake, ba a hana su. Amma a je a yi wani abu ne da ya saba wa shari'a, haɗuwar maza da mata, a yi kaɗe-kaɗe, a yi bijiri, a ɗauko miyagun ɗabi'un waɗansu a zo, wannan mutum ba zai bari ba. Amma wayannan da za su yi na annashuwa da jin daɗi, ta biki ake, ana iya wannan. Wannan shari'a ta yadda. Amma mutum ya tsaurara ya komai, ka ji mata sun haɗu ana cewa ai mijin wancan ai mai tsanani ne. To bai kamata mutum ya samu wannan siffar ba, ce wancan ai mijinta mai tsanani ne, to ya wuce gona da iri. Komai kadaran kadahan ake yin sa, ko ba a matsanta wajen zargi. Mutum da abin da ya gani sai ya duba, kuma a ƙarshe dinga mu zargi, wataƙila ko ba gaskiya ake so ko kaza ake so a yi, duk ba a san wannan. Ko mutum aiki aka kai shi ma'aikata, ana cewa ai wane mai gaskiya ne a gurin aiki, to da ya je ma'aikata kuma ya sa duk ma'aikatan gurin ya ɗauke su abin zargi, duk marasa gaskiya, ba daidai ba. To ga mai gaskiya yau ya zo, duk zan bincike ku, ba zan ƙyale ku ku yi wani abu ba. To ya lalata aikinsa. Duk abin da suka sani sai sun rufe shi, ba su bari ya sani ba. Amma in ya zo ma'aikata ya zauna ya ce ku zo, ku ne abokan aiki, ku ne idona, ku ne kunne na, duk abin da ku za ku gaya mun, ku za ku gane mun, ku za ku zo ku taimake ni, ni hannu ɗaya ne kuma ɗaya hannu ne, sai mu haɗu mu cuɗe ɗaki kan ɗaki ne, sai mu ɗauki mu haɗu sai mu ɗauki kan ɗakin. In an zo na wane zo, kai ne a wannan kujera, kai kaza kaza, ya za a yi? To in yi lissafa maka, in akwai gyara sai ka ce to da kaza da kaza za a duba. To za su amince maka, za su fito maka da abubuwa na sirri. Amma da ka zo duk ka ɗauke su marasa gaskiya, to za su rufe maka, koma gefe ɗana dariya, kai tafa gauniya, kai bulayi, ka gama, ba abin da za ka yi. Amma in kai musu wancan, shikenan komai zai tafi daidai, zai tafi daidai. In ka zo gurin aiki, kar ka raina na ƙasa da kai, ka tsaurara musu, ba a yi. So da gurin aiki za ka huɗa da mutum uku ne. Za ka yi huɗa da wanda suke ƙasa da kai, za ka yi huɗa da wanda kuke kunnen doki mukami ɗaya, za ka yi huɗa da na sama da kai. To na ƙasa da kai, ka yi mutum da su, ka ɗauke su mutane ne, ka girmama su, ka rarrashe su, da abin da ya kamata musu kai musu. Wa'anda kuke sa'anni da mukami iri ɗaya, to wannan sai kai taka tsantsan, kakka nuna homa, kakka nuna cewa za ka zo ka wuce su, ku tafi a kan abokai ne, to sai ku zauna lafiya. Wanda suke sama da kai kuma, to sai biyayya. Da wanda aka shimfiɗa za ka yi, in ka ga akwai gyara, ba da hantara ko da wato cewa sai ka nuna masa gyara, a'a, sai a hankali, to an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kaza zai zama, amma ina ba da shawara da kaza da kaza ku aka yi, in an dubi wannan ai zai iya zama kaza, sai ga an karɓa. To haka zai dinga. Sannan kuma kar ya zama a gurin aiki, kar ya zama munafiki. Munafiki wannan manyan yau yana goyon bayan wannan, baya goyon bayan wannan, zai dinga kawo munafuncin wannan yana gaya wancan, ya lalata aikinsa. Amma in kai haƙuri kai wannan, to ran da almu'izzu almuzillu ya tajalli, to ba za ka yi da na sani ba. In kai ƙasƙanta na ƙasa da kai dan kana sama da shi, Allah yana iya yin abinsa yau sai ya ɗaga shi, sai ya fika. In ya fika bayan ka wulaƙanta shi, to baka da abin da za ka yi. A lokacin ka zo ka ce shi mutum ne, ya san ba haka ba ne. In bai zama giwa ba, to sai ya mai da martani. In ya zama giwa kuma, to za ka rayu kana jin kunya. Amma tun asali kayan mutum da shi baka tsaurara masa ba, to in ya hau sama da kai, kai ne shugaban.
Komai zai yi in kana shi zai hannu, abinda ba zai baka ce sai yayi, ko yana nan yana baka girman ka. To shi sa sauƙi yake da amfani. Alhamdulillah. Amin.
Allah ya kai mu ranar ta yau.